A kuma ɗauko Buhari a aje shi a nan, wa za ku zaɓa? Suka zaɓi Buhari. To yanzu duka haɗa 'yan takarar duka, ka tattara ka sa su a ɗaki ɗaya, ka ɗauko Tinubu ka aje a nan, ka fuskanci ni, ko kwata ba za su kawo Bola Tinubu ba, da gogewar shi da ƙwarewar shi da kuma nuna shi da gaske yake yi. Kasan abin Allah ke yi, ba muke yi ba. Tun kafin ma kamfen ya fara, tuni waƙar kamfen ta fita, tunda a yanzu haka akwai waƙar da ake cewa Omologo, wato da Hausa ɗan baiwa kenan, waƙar Bola Ahmed Tinubu.
Abin da take nufi kenan.
Abin da take nufi kenan da Hausa ɗan baiwa. Wannan waƙa, musamman kai wanda kake a media, ba sai na ce maka wannan waƙa za ta iya bada ƙuri'u ba ko za ta iya bada gudunmawa, dan yanzu ma tana bayarwa. Dan ita wannan waƙar Bahaushe yana ji, Inyamuri yana ji, Bayarabe yana ji, kai wanda ma baya mai aikata baya jin duk wannan yarukan yana sauraron wannan waƙar. To kuma wannan Allah ne yake yi. Dan waƙar yanzu ba iya London ko America ba, duk ta zagaye duniya. Inda an ce Omologo, to an san abin da ake nufi. Waƙa ce ta Bola.
Tasirin waƙa daban, tasirin jefa ƙuri'a daban. Wataƙila tana da bambanci da waɗanda kai a baya.
Ai me ake cewa a cikin waƙar nan, abubuwa da ake faɗa kamar ko nagartar shi ce ko kuma wata baiwa da Allah ya masa. Kuma duka mun haɗa akan abu biyu ne: kuna tallata ɗin takara da ko dai ƙwarewa ko kuma wani baiwa da Allah ya masa ko kuma wani ƙoƙarinsa. Ka gane, irin wannan shine ke kawo a yi talla, mutum ya duba wannan mutumin, wani kuma ra'ayin mai waƙar yake bi. Ka fuskanci ne, sai ya zaɓi abin da ake. To yanzu waƙar da kake ji a gidan biki, a gidan suna, a gurin fati, a gurin birthday, duk inda an yi waƙa zaka an sa Omologo. To kaga har a gidan rawa.
Wataƙila abin yanzu ya bambanta misali.
Wanda ni ba zuwa nake ba, kaga, amma dai ana gaya min akwai club ɗin da in ka je, ko dai a buɗe da Omologo kuma a rufe.
To, addu'a buɗewa da rufewa ke.
To kaga wannan Allah ne yake yi.
Misali Misali, da can da yanzu tsarin da ake bi a Najeriya da bambanci. Wataƙila a yanzu talakawa sun fi ji a jikinsu saɓanin waɗancan shekaru, misali da waƙar ka za ta yi tasiri a yi zaɓen. A irin wannan lokaci, kai a kan kanka, in za ka yi wa kanka adalci, waƙa za ta yi wa ɗan Najeriya tasiri a canja mai ra'ayi ya yi zaɓe?
Abin da nake ga maka shine ina ganin ƙasar ra'ayi ko kuma me ake cewa fahimta. Fahimta zan ce maka. Ka kila fahimta ka daban, fahimta ta daban, amma Ai ni a wannan lokacin ma ina ganin waƙa ta fi yin tasiri, saboda a wannan lokacin ne ake da wasu abubuwa waɗanda sai ka fito da su ka nuna nan ne gabas, nan ne dama, nan ne hagu, nan ne dama, nan ne me aka ce, nan ne yamma, nan ne arewa.
A ni tambaya nake.
Saboda a yanzu ne yake buƙatar amna mutum ina ne hanya, ina ne ba hanya ba. Kuma waƙar nan ita ce ta shi me aka ce, akwai abubuwa na media da yawa da suke amfani, akwai yanayin wayar da kai da faɗakarwa, amma babu kamar nisan kamar waƙa. Saboda ko lokacin da muna yara, me aka ce, wani malamin mu in zai koya mana abu mai ga mun ki, me aka ce, an ki ɗauka, sai ya shigo yana ɗan barkwanci haka, sai ya shigo da yan waƙa, yana ɗan kaɗa kai, yana kaza kaza. To kafin mu je mu dawo, kafin a dawo break, zaka ji duk a cikin mu sun iya abun.
Amma misali a irin wannan lokaci da rayuwa ta yi tsada, wataƙila ga matsaloli irin na tashe-tashen hankula, ga rashin tsaro, ta ya waƙa za ta iya tasiri?
Shi ne nake nuna. Wancan lokacin da muke mun zo muna magana ne akan maganar Boko Haram. Ko lokacin da ne waccan waƙar, ana magana ya za a yi da Boko Haram, ya za a kai ƙarshen wannan ta'addancin, me aka ce a ƙasar nan ta zauna lafiya. Muka fito, ina daga cikin wanda ne adawa, na ce ni me aka ce, ni Buhari nake yi. Na zo ne waƙoƙi suka yi tasiri a wancan lokacin kenan. Lokacin dukan mu nan gurin asibitin muke yi, ma'ana hasashe muke yi ko kuma yaƙini muke da shi na Buhari zai zo ya abin da ya dace. Ka gane, ba wai me aka ce, ba wai ya fara an gani bane. Na zo ne waƙa Bola Ahmed Tinubu jagaba ya karɓa, me aka ce, jagaba shine gaba. A cikin yanayin da ake a wancan lokacin, shinkafa ₦100,000 da wani abu ne. Yanzu ko shinkafa ₦60,000, 50,000. Ina ganin akwai bambanci. Ba na ce me aka ce, ina ce mai 'yan Najeriya babu matsalar tsaro ba, babu wanda zai gaya maka babu me aka ce, babu matsalar yanayi. Dole sai ka faɗi wannan, amma sai ka faɗi wani ci gaba da aka samu, an haura nan, ina ne ya kamata a haure.
Na yi magana da na je majalisa, na ce to ya za a yi abinci ya sauko, taki ma ya sauko? Abin da aka faɗa shine me aka shine jahirin gaskiya, wanda ni na me aka ce na fahimce su da suka gaya mu na cewa yanzu ana wannan yaƙe-yaƙen, ba kowa zai iya shiga harkar taki ya ce zai iya subsidy shi ba, saboda tsadar ta yi yawa. Daga inda ake kawo mai aka suna sinadaran shi, daga inda ake hada chemical din, abubuwan sun canza ba kamar da ba. Sai dai a yi haƙuri a cigaba da manage a haka. Duk wannan me aka tambaya muka je muka su suka ba mu amsa. To a yanzu da nake gaya maka, ina nake tabbatar maka da me aka ce Bola Ahmed Tinubu zai iya samun ƙuri'a a me aka ce a madadin me aka ce da ta hanyar waƙoƙin mu. Waƙoƙin suna me aka suna fahimtar da kai ne, nan ne hagu nan dama. Ka tattara 'yan takarar nan gaba ɗaya, wancan ma lokacin haka muka ce a haɗa dukkan 'yan takara a sa su a me aka ce a sa su a guri ɗaya, a kuma ɗauko Buhari a aje shi a nan, wa za ku zaɓa? Suka zaɓi Buhari. To yanzu duka haɗa 'yan takarar duka, ka tattara ka sa su a ɗaki ɗaya, ka ɗauko Tinubu ka aje a nan, ka fuskanci ni ko kwata ba za su kawo Bola Tinubu ba, da gogewar shi da ƙwarewar shi da kuma nuna shi da gaske yake yi. Idan ya zo ya ce zai maka tiyata, To baya tunani damar nan damar nan da yawanci sun same ta, kowa ya nuna kalar shi.
Su ma ba su samu damar ba ne. Kuma za a yi tunanin kai haka za ka ce
Ka fuskance ni? Ba na so mu ɗauko wancan maganar. Wa waye ɗan takarar ne? Atiku ne yayi vice president da me aka ba taɓa yin mai fawa a garin wanda ba vice president da ya fawa kawai Atiku ba. Yanzu hanyar garin sa Atiku sai kai da gaske zaka ce. Kaga ni ne wallahi sun matallahi ko sanata ne, to ba dai titi ba ni a garin mu. Wannan ni iya zuciya ta kenan, ban san ta wani ba. Ba makaranta ba, ba kuma asibiti ba. Ko sanata ne, in dai ba zan iya wannan mutum ba zan hawa. Saboda ni babu inda yafi inda nake da inda Allah ya yi ni, babu inda yafi Najeriya, babu inda yafi Katsina, babu inda yafi Arewa, babu inda yafi Kahutu. Wannan shine tsari na.